Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Da alama Atiku is coming, Tinubu na fuskantar barazanar rasa mulki a kotu, NNPP da APC a Kano. Idan kotu ta yi abin da ya kamata, alamu na nuna ba lalle ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai bar wani sabon tarihi a tarihin dimokuraɗiyya wannan ƙarnin ba. Domin kuwa alamu na nuna zai iya zama shugaban ƙasa na farko da kotu za ta rushe nasararsa idan har aka yi nasara a kansa. Tun bayan da Najeriya ta dawo tsarin dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Wannan hasashe ya biyo bayan shari'ar da ake gwabzawa tsakanin shugaban da kuma abokan karawarsa Atiku Abubakar na PDP da kuma Peter Obi na LP da suke kalubalantar nasarar da ya samu a zaɓen da ya gabata. Ko da yake shugaban ya yi nasara a shari'o'in baya, amma alamu na nuna wannan karan ba lalle ya sha a kotun koli ba, musamman kan batun takardun karatunsa da ake zargin ya yi amfani da takardun bogi wajen tsayawa takarar, inda ya bayyana ya yi digiri a wata jami'a a Chicago. Sai dai an samu mishkila yayin da Atiku ya binciken kwakwafi kan makarantar, inda aka samu ya yi makarantar amma ba da ainihin takardun shi ba, da takardun wata mace mai suna irin nashi. Kasancewa sunayen Yarbawa yawancinsu mace kan amsa, namiji ma ya amsa. Sai dai kuma ko da Atiku ya samo satifiket ɗin Tinubun ya sha bamban da wanda ya bawa INEC, wanda da wannan ake tunanin na boge ya bawa INEC ɗin, ba na makarantar ba. Wala Allah dan ya ɓoye makarantar da sunan mace yayi, ko kuma ya rasa takardun na ainihi. An yi ta yaɗa kwafin takardar ta Atiku mai ɗauke da tambarin jinsin mace, wanda kuma tuni ake ta bayyana ra'ayoyi a kai, ganin cewa a kowane fanni a ƙasar amfani da takardun boge ba ƙaramin laifi ba ne. Ta ya za a bar shugaban da ke amfani da takardun boge mulke mu? Yayin da wasu ke ganin inda ya tabbata ya yi makarantar, ai ba takarda ce ke mulkin ba, ƙwarewar da ya samu ce zai yi aiki da ita. A Kano kuwa, a jiya aka yi matsa hazo kan wata takarda da ta bayyana da ke bayyana hukumar zaɓe ta INEC ta tsame hannunta daga ɗaukaka ƙarar shari'ar da aka yi ta zaɓen Kano. Wanda wannan labari ya yi wa 'yan APC daɗi, aka dinga yaɗa wannan bayani. Sai dai daga bisani sai wata sanarwa ta bayyana daga shalkwatar hukumar zaɓe ta Abuja kan cewa a yi watsi da wannan sanarwa, hukumar tana nan akan bakanta kan ɗaukaka ƙarar, lamarin da ya zama murna ta koma ciki ga 'yan Gawuna is coming. A wata zantawa da aka yi da lauyan NNPP ɗin a Freedom Radio, ya bayyana tuni sun tattara kusakurai 99 da suke tuhumar kotun tribunal ɗin da yi a waccan shari'ar, sun kuma tura kotun ɗaukaka ƙarar.
Kusakurai ne guda 99 daidai, wanda kowane ɗaya a cikinsu idan ka ɗauka ka dubi hukuncin ya isa a soke hukuncin da kotun ta yi. Don haka ina tabbatar maka wannan Court of Appeal ɗin za ta duba waɗannan kusakurai, kuma da girman Allah da ƙarfinsa za ta jingine wannan hukunci.
Yau an waye gari da wata takarda da ake ta yaɗawa cewa wai hukumar zaɓe ta ce ku je ku yi abin ku iku iku, ita babu ita a ɗaukar ƙara kan hukuncin da kotun sauran ƙararrakin zaɓe ta yi a Kano.
To, salamu alaikum. Ka san kullum muna faɗa shi inda ka samu mutane waɗanda suke ba sa ganin cewa mutunci wani abu ne, ba su ɗauki wato ba su da capacity kuma ba su da daraja, babu abin da ba za ka gani ba in kana mu'amala da su. Abin takaici ne da muka tashi da ganin wannan takarda, kuma abin ban mamaki a ce INEC su ma sun bari wayanda ba su da kishin ƙasa suna amfani da su da zumman cewa su ne suka ba da umarni kada a shigar da wannan ƙara. Idan ka duba notice of appeal ɗin da aka shigar, AB Mahmud SAN shine ya sa masa hannu, kuma AB Mahmud ɗin nan shine head of legal consortium na INEC gaba ɗaya na ƙasa gabaki ɗaya. Saboda haka babu yadda za a yi AB Mahmud a kalibarsa ya shigar da notice of appeal ba tare da izini na ita commission INEC ba. Da haka daga baya wasu marasa kishi su shiga su zo su ce lallai sai an janye, abin mamaki ne, abin ban takaici. Amma abin da yake da ban daɗi shine kamun aje ko ina, shi wanda ya rubuta takardar da kansa ya fito ya yi bayani cewa ba daidai ya yi ba, ya yi bayani ya kuma ma janye takardar da ya rubuta.
Saboda haka mutane muna roƙo su kwantar da hankalinsu, wannan takarda ba ta da wani muhalli. Appeal ɗin da INEC suka shigar yana nan, kuma compilation na record ɗin nan an riga an gama shi. In Allah ya yarda, ba da daɗewa ba su tribunal za su kai shi gaban Court of Appeal domin a saurari wannan appeal ɗin. Kuma da izinin Allah muna tabbatarwa Court of Appeal, kamar yadda yau ta yi na Tarauni, za ta yi setting aside wannan hukunci domin cike yake da kusakurai, kamar yadda kuka gani mun gabatar da su a cikin notice of appeal ɗin.
Wai idan ka ce ya janye, hakan na nufin kenan da har an mika shi wannan magana ta shiga kotu?
To ai shi ne ya faɗi cewa kamar yadda takardar ta rubuta ta ke kunshe cewa ya kai ta ita kotun tribunal. Amma mun bincika, ni da kaina kamar yau na yi ni a tribunal ɗin, sun tabbatar min cewa wannan takardar ma bai ma kawo ta tribunal ɗin ba. To amma a bayaninsa shi da kansa da ya yi wa mutane, kuma wanda ni personally ya gaya min, ya tura min ta WhatsApp cewa wannan takarda ya janye ta. Saboda haka shi sa nake amfani da kalmar da ya faɗa cewa ya janye wannan takarda.
Wai a matsayinka na masanin shari'a, idan an sami irin wannan dama, ita kotun sauran kararrakin zaɓe ake sanarwa ko kuma kotun ɗaukaka ƙara ake tafiya?
Eh, shi ne ai duk zaka ga abubuwan ba su da kai ba su da gindi. Tunda dai an riga an shigar da appeal ɗin, da kamata in ma suna da ƙorafi sai su bari sai an zo gaban kotun, sai a yi bayani, sai su ce sun janye in ma janye wanne. Haka ake, akwai ka'idoji da muke bi na yadda ake canja lauya. Dole sai sabon wanda aka sako sai ya rubuto takarda wanda muke ce mata change of lawyer, ya bibiya motion, ya gabatar da shi a gaban kotu, ya ba wa wancan sassan shari'an a ji shi, sannan kotu ta faɗi ra'ayinta. To amma shi wannan a sabon salo, kamar yadda duk muke gani, ita shari'ar mu ta Kano ta zo da abubuwa waɗanda suke sababbi, saboda kamar yadda kullum nake faɗa, mun haɗu da mutane waɗanda ba su da integrity kwata-kwata, integrity ɗinsu kwata-kwata ba sa kallonsa. Shi yasa abubuwan namu ya zama cewa wasu iri. To amma muna tabbatarwa Allah yana tare da duk wanda yake da gaskiya, kuma muna tabbatar maku, musamman magoya baya, addu'o'in da suke yi Allah yana karɓa, muna samun nasara in Allah yadda za mu samu nasara.
Ka yi maganar hukuncin da aka yi yau na Tarauni. Akwai abu magana da ake ta yaɗawa cewa ai hukuncin da kotun sauran kararrakin zaɓe ta yi, idan kun tafi gaba a ita kotun ɗaukaka ƙara, ba magana sake gabatar da wasu shaidu. Ya wannan abin yake a shari'a?
To ai shi sa nake cewa shi ma yawanci rashin sani ne na mutane da suke ta faɗa, kuma kullum ba za ka hana mai ra'ayi ya faɗa ba a siyasance. Ita kotun shari'a, kamar yadda muka yi yanzu a Taraunin, ai kaga kusakuran kotun ita tribunal ɗin muka fito da su, kuma ita kotun appeal ɗin ta yadda da kanta, ta gamsu cewa kuskure ne, ta kuma soke cewa abin da kotun ta yi ba daidai ba ne. To a wannan ma ai ka gani, idan ka kalla cewa mun fito da kusakurai guda 99 wanda muka raba su gida uku, su INEC da nasu, shi wanda ake kara Excellency Abba Kabir Yusuf da nasa, sannan jam'iyya da nata. In ka haɗa su zaka samu kusakurai ne guda 99 daidai, wanda kowane ɗaya a cikinsu idan ka ɗauka ka dubi hukuncin ya isa a soke hukuncin da kotun ta yi. Don haka ina tabbatar maka wannan Court of Appeal ɗin za ta duba waɗannan kusakurai, kuma da girman Allah da ƙarfinsa za ta jingine wannan hukunci da
Wai abinda 'yan hamayyar ku suka riƙa shine batun cewa gabatar da shaida, wai kun bar kari tiranti ba ne tunda har ba ku gabatar ba a waccan kotu. Shin kana faɗin cewa a kotun da za a tafi ta gaba za ku sake gabatar da wasu shaidun ne?
Da ai shi ma rashin sanin shari'a ne. Idan ka kalli hukuncin, da a ce sun karanta hukuncin, ita kotun da kanta ta yarda cewa duk shaidun da suka gabatar ba su da amfani, ba za ta yi mu'amala da su ba. Ba wata magana shaida da kotun ta ɗauka. Ai in ka kalla abin da muke cewa, kotun ce da kanta ta shiga ɗaki, kamar yadda suka faɗa, suka ce sun yi amfani da wani sashi da ya ba su dama su duba Takardu kawai su hukunci. Saboda haka maganar shaida ai ba ta da wani muhalli a wannan shari'a. Sannan ka gane, shi a shari'a ta zaɓe kullum muna faɗa, ba yadda za a yi kai da aka yi zaɓe aka baka aka ce ka ci zaɓe, kuma wai a ce wai kai ne za ka sake kawo shaida kuma ka tabbatar da cewa ka ci zaɓe. Presumption ɗin a doka shine duk sanda INEC ta gabatar da mutum ta ce wannan shine ci zaɓe, to a presumption ɗin shine wannan result ɗin da aka gabatar shine daidai. Kai da kake cewa ba daidai ba ne, kai ne za ka kawo shaida polling unit by polling unit, sannan ne idan ka iya tabbatarwa za ka shifting burden kamar yadda shari'a take, sai mu gabatar. Idan ka kalla ko a zaɓen shugaban ƙasa da kotun ƙararrakin ta yi watsi da shi, shaida ƙwaya ɗaya kawai suka kirawo shi su APC ɗin shugaban ƙasa, wanda mu ma'ana mu shaida ɗaya muka kirawo. Saboda haka ba wani maganar rashin kiran shaida ko waye, duk wannan magana ce ta waɗanda ba su san shari'a ba da kuma mutanen da suke ba za ka rasa su faɗa ba saboda wasu.
Amma wai don ka daɗa wayar da kai musamman ga magoya bayan ku, wasu na cewa wai lokacin da ita APC nan ta nemi cewa a bata dama ta je ta binciki waɗancan ƙuri'u da aka ce babu stamfi, ku me yasa ba ku nemi wannan dama ba? 'Yan jam'iyyar kuwa suna ɗan yin tsokaci akan wannan. Ban san wani bayani za ka yi akai ba.
Shi ma rashin fahimtar shari'a ne. Shi a shari'a a wrong guda biyu ba sa yin daidai. Ma'ana mu mu ce su ga nasu ba daidai ba ne, su ma su ce namu ba daidai ba ne, kaga duk gaba ɗaya an samu wrong kenan. Saboda haka mu idan mai hankali, duk wanda ya san shari'a ya sani cewa mu muna so mu ce kenan zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf ba daidai ba ne. Ai ba yi daidai da shari'a ba. Kullum ita shari'a ba wai abin da yake kai a tunaninka na hankali ko na yau da gobe take applying ba. Abin da shari'a take shine menene tanade-tanaden shari'a. Shi kullum lauya yake dubawa me shari'a ta ce akan abu, me ka'idojin da za a bi. Shin ita maganar wayannan ƙuri'un da kake kallo, babu inda a Electoral Act kwata-kwata aka ce sai an yi musu stamp ko an yi signing misali. Kuma idan ma an ce sai an yi, sashi na 63 ƙaramin kashi na biyu ya ba da amsa wanda ita kanta.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.